أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين. أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين.
بتربتك يعفر جبينه، انت مصباح الهدى وبيك اهتدينا، للنجاة محبتك صارت سفينة، لعوفك سيدي عمره خسارة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri ɗin mai taken sunan Hasken Shiriya, wanda yake zo muku kai tsaye daga fada ko haramin sarki daga cikin sarakan samarin aljanna, Imam Husaini alaihi salam. A cikin wannan shiri ɗin za mu yi ƙoƙari ne mu yi bahasi, mu tattauna, mu yi bincike akan abubuwan da suke da alaƙa da ziyara ɗin Imam Husaini alaihi salam. Babu shakka zai iya yiwuwa ya zama cewa a ƙwaƙwalen wasu daga cikin 'yan uwa masu kallonmu suna da tambayoyi da suke da alaƙa da ziyara ɗin Imam Husaini alaihi salam. Akan wannan asasin za mu yi iya ƙoƙari a waɗannan kwanakin da muke a fada ko kuma a haramin ko a hubbarin Imam Husaini alaihi salam, ya zama cewa mun ɗarraha wasu matsaloli da suke da alaƙa da dangantaka da ziyarar Imam Husaini alaihi salam, sai ya zama cewa a cikakken bayani a kansu, wala Allah zai zama cewa an samar da shiri mai alaƙa da wannan, wanda malamai za su zo su kawo dalilan a bisa wannan al'adar da muka saba ta nuna littafi da kuma asalin ibarar da malami yake karantawa. Illa kawai a wannan shiri ɗin, kamar yadda 'yan uwa masu kallon mu suka al'adanta, ba a al'adanci cewa ana nuna ibara ba ne. Babu shakka, babu kokwanto, matsala ta farko da za ta iya zuwa a kwakwalen 'yan uwa masu kallonmu shine me yasa ake naɗa gari, ko kuma mutum ya zama cewa ya tattara abin da yake da shi, ya yi tafiya mai nisa har ya zo hubbari ko kuma ya zo fadar Imam Husaini alaihi salam saboda ya jaddada mishi mubaya'a, kuma ya jaddada cewa da Na zo zamaninka, wannan kiran da ka yi na cewa ko akwai wani da zai taimaka min, lallai da na taimaka maka. Babu shakka tambaya da za ta iya zuwa a ƙwaƙwalwa, balma wala Allah abin da Salafiya Wahabiyya suka saba da shi, za su iya ishkaliya da gyaran fuska akan cewa ya zo a hadisi cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana irin wannan tafiyar da muke yi na haɗa taro sisi mutum ya kama hanya zuwa ziyarar Imam Husaini alaihi salam. Wannan yasa iya a cikin wannan shiri din, a zaman makin da muke da su, za mu yi ƙoƙari ya zama cewa waɗannan matsalolin a dunkule, a takaitar takaitawa, mun yi ishara da nuni ya zuwa gare su, musamman ma kamar yadda ya zama cewa ƙa'ida ce, malamai suna cewa ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Abinda ba za a iya bayanin shi dalla dalla, sanka sanka ba, amma bai hana cewa a dunkule a yi ishara da nuni ya zuwa ga abin da ya sawwaka. Abin da ya shafi wannan matsala ɗin, malamai daga cikin malaman Salafiya Wahabiyya sukan yi ƙoƙari su nuna cewa mutum ya haɗa taro sisi ya yi tafiya zuwa ziyara ta wani bawan Allah daga cikin bayan Allah wani abu ne da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana, kuma wannan wani abu ne da yake tabbatacce a ingantaccen hadisi. Idan muka yi la'akari da wannan maganar tasu, zai zama cewa taro sisin da muke haɗawa, wanda za ka ga cewa mutum yakan bar ƙasa ne ko kuma mutane su bar ƙasashensu, wani ya yi kwanaki yana tafiya, wani ya yi awanni yana tafiya, saboda ya zo wannan muhallin da muke mai albarka ya kawo gaisuwa ya kuma jaddada mubaya'ar shi ga Imam Husaini alaihi salam. Sukan yi ishara da wannan hadisin cewa hadisi ya zo a cikin littafin Sahihu Muslim cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana mutum ya zama cewa ya haɗa sisi da taro ya yi tafiya illa a gurare guda uku. Guri na farko suka ce Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce guri na farko da mutum zai iya haɗa taro sisi ya yi tafiya ɗin shine masallaci na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Guri na biyu kuma suka ce Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce masallacin, ko kuma mu ce Masjidul Haram. Guri na uku shine masallacin Kudus. Saboda haka bina'an akan wannan hadisin da ingancin sanadin shi ya tabbata a gurinsu, sukan ce saƙon da wannan hadisin yake ɗauke shine duk wata tafiya da ba zuwa waɗannan guraren guda uku ba, zai zama cewa tafiya ce da bata inganta ba a mahanga ta shari'a. A wannan zaman da muke da shi da kuma zaman da zai zo nan gaba, ba ma da buƙatar mu zo mu yi bahasi akan cewa da gaske sanadin wannan hadisi ɗin da suke kafa hujja da shi sanadi ne ingantacce a duniyar karatu ko ba ingantacce balala. Za mu tafi akan asasin abin da suka tafi cewa hadisan da suka zo a cikin Sahihul Muslim ko abin da suka zo a cikin Sahihul Bukhari wasu hadisai ne da suke tabbatattu, ingantattu. Bal kamar yadda muka yi ishara da nuni a cikin shirin mu leƙa mu gani cewa sun ce idan Bukhari ya ruwaita, Muslimu ya ruwaita, wannan wani abu ne da lazimi ne ya zama ya dace da waƙi'u, lazimi ne ya zama cewa wani abu ne da ya dace da reality, wajibi ne ya zama cewa abin da suka ruwaita ya dace da abin da yake cikin Lauhul Mahfuz. Akan wannan ba laifi ya zama cewa na yi ishara ya zuwa ga matanin hadisi ɗin. A dunkule sukan cewa la tushaddu rihal illa ila thalatha masajid. Mutum ba zai hada sisi da taro ya kama hanya illa face a zuwa ga wasu gurare guda uku. Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa masjidi hada, guri na farko shine wannan masallacin nawa.
Wannan hadisin yana nuna cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana magana ne a masallacin shi mai albarka. Guri na biyu yake cewa wal masjid haram, shine masallacin Makka mai alfarma. Guri na uku yake cewa wal masjid al-aqsa, shine masallacin Qudus. Wannan hadisi din suke cewa muka yi la'akari da saƙon shi, yana nuna cewa a naɗa a haɗa taro sisi a yi tafiya in ba waɗannan guraren ba, zai zama cewa tafiya ce da bata inganta ba a mahanga ta shari'a ba. Illa abin da muke da buƙatar mu yi la'akari da shi shine cewa wannan hadisi ɗin muka yi la'akari da kalmomin larabcin da suka zo a ciki, cewa ba a haɗa taro da sisi a yi tafiya face a masallatai uku: masallacin Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, da kuma masallacin Makka, da kuma masallacin Qudus. Illa bahasi shine a nan waɗannan masallatan guda uku da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya toge ya cire su, a ina ya togo? Menene aka yi togiya daga gare shi? A bisa ƙa'ida ta masana harshen Larabci, idan kalmar illa ta zo, so dole ya zama cewa tunda tana togewa ne, akwai buƙatar ya zama cewa akwai abin da aka yi togo daga gare shi. Saboda haka muna da buƙatar tashin farko kafin mu tafiya zuwa ga cewa saƙon da wannan hadisin yake ɗauke da shi saƙo ne na haramta duk wata tafiya in ba waɗannan guraren ba, ko kuma la, ba saƙo ne na haramci ba. Wala Allah zai iya yiwa saƙo ne na nuna waɗannan su ne waɗanda suke da fifikon da suna da buƙatar a yi irin wannan tafiyar zuwa gare su. Kafin mu zo wannan bahasi ɗin, akwai buƙatar mu san cewa waɗannan masallatan guda uku daga ina ne Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya togace su? Lokacin da muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba a naɗa sisi da taro a yi tafiya face zuwa ga masallatai uku, a ina Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya toge waɗannan masallatan uku? Wato za mu iya kaddara abubuwa guda biyu. Ko dai mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ne ba a haɗa sisi da taro a yi tafiya zuwa ga kowane irin masallaci face masallatai guda uku. Sai ya zama abin da aka yi togo daga gare shi shine masallatai. Saboda haka zai zama cewa za mu kaddara cewa akwai masallatai da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kaddara a wannan zancen nashi mai albarka, daga waɗannan masallatan ya toge ya cire waɗannan masallatan guda uku. Sai ya zama hadisi din yana ishara da nuni da cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba a haɗa sisi da taro a yi tafiya zuwa ga kowane irin masallaci face masallaci na da masallacin Makka da masallacin Kudus. Sai ya zama abin da muka kaddara a nan shine masallatai. Wani abu na farko da za mu iya kaddarawa cewa shine aka yi togaciya daga gare shi, ko kuma abin da a Larabci suke kira da almustathna anhu. Abu na biyu da za mu iya kaddarawa shine bagire, muhalli. Mu ce Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam a wannan hadisi din yana so ya ce ne ba a haɗa sisi da taro a yi tafiya a kowane irin muhalli face a masallatai guda uku. Sai ya zama abin da aka yi togaciya daga gare shi shine muhalli. A lokacin da muka zo muka tabbatar da ɗaya daga cikin waɗannan, ko kuma muka ƙaddara wala Allah kila duka yana ishara ya zuwa ga Waɗannan ma'anonin guda biyu, sannan mu zo mu fara bahasi akan cewa da gaske wannan hadisin yana tabbatar da harancin irin tafiyar da muke haɗa taro sisi daga ƙasashe mabambanta mu tako har ya zuwa harami da hubbarin Imam Husaini alaihi salam. Idan muka yi la'akari da ƙaddarawa ta farko cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya togace masallatai uku ne daga masallatai, sai ya zama asalin maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine baya bai kamata, ko kuma mu ce bai halatta, muka yi fasara yadda suka yi, bai halatta a haɗa sisi da taro a tafi zuwa ga kowane irin masallaci ba face masallatai guda uku. Idan ya zama wannan shine abin da muka karɓa, za mu ce wannan hadisi ɗin baya da alaƙa nesa ko a kusa da abin da ya shafi ziyara ɗin 40 ko ziyara daga cikin ziyarorin da al'ummar musulmi suke haɗa sisi da taro su yi, kamar ziyarar kabari na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me yasa wannan hadisin bai da alaƙa da shi? Saboda wannan hadisin yana magana ne akan tafiya zuwa ga masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ne bai halatta ba a haɗa sisi da taro a yi tafiya zuwa ga wani masallaci ba face masallatai guda uku, wanda babu shakka hubbarin Imam Hussein alaihi salam da fadar Imam Hussein alaihi salam ba tafiya ba ce zuwa ga masallaci ba. Wannan idan muka kaddara cewa masallaci ne, sai ya zama cewa hadisin nesa ko a kusa bai da alaƙa, bai nuni da cewa haɗa sisi da taro a je ziyarar 40 ta Imam Husaini alaihi salam sunan shi wani abu da bai halatta a mahangar shari'a ba, idan muka yi la'akari da wannan hadisi. Amma idan muka kaddara cewa la, abin da aka yi togaciya daga gare shi ba shine masallatai ba, lala shine muhallai ko kuma bagire. Wato Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yana cewa bai halatta a haɗa sisi da taro a yi tafiya a kowane irin bagire ba in ba waɗannan guraren masallatan guda uku ba. Idan muka kaddara wannan, sai mu ce idan ya zama haka, zai zama cewa kenan tunda harami da hubbaran Imam Husaini alaihi salam muhalli ne daga cikin muhalli, zai zama cewa yanzu a wannan kaddarawar da muka yi na muhalli, zai zama cewa ziyara ta Imam Husaini alaihi salam ta shigo a cikin abin da wannan hadisin ya shafa. Illa kawai akwai abubuwan da za mu iya la'akari da su. Wani lokaci idan aka kawo gyaran fuska, malamai sukan ba da jawabi kala biyu. Akwai jawabin da suke ce ma jawabi ne mai warware mas'ala, akwai kuma jawabin da suke ce ma jawabi ne naƙadi. Jawabi naƙadi zai zama cewa mutum ya yarda akwai wasu abubuwa, sai lokacin da ya gyaran fuska sai a ce wannan gyaran fuskan da ka yi fa, to fa yana shamile abubuwa kaza da kaza da kaza, wanda kai kuma baka yarda da cewa waɗannan abubuwan haramun ba ne. Bari mu ba da misali. Idan muka ce wannan hadisin yana cewa ne bai halatta a haɗa sisi da taro a tafi kowane irin muhalli ba in ba waɗannan masallatan guda uku ba, wannan zai zama cewa kenan akwai abubuwa da yawa da a shari'a mun yarda da cewa shari'a ta ce a yi su, amma in muka yi la'akari da wannan ƙaddarawar da aka yi na muhalli, zai zama cewa yanzu sun wayi gari waɗannan abubuwan sun zama laifi a addini. Ɗauki misali, mukan haɗa sisi da taro mu tafi aikin hajji, mu yi hawan Arfa, wanda ba wani shakka ba kokonto ba wani malami daga cikin malaman addinin Musulunci da yake cewa irin haɗa wannan sisi da taron bai halatta ba.
Idan muka yi la'akari da ƙaddarawa ta biyu, cewa wannan hadisin yana so ya ce bai halatta a haɗa sisi da taro a yi tafiya a kowane irin bagire ba in ba waɗannan wuraren guda uku ba, zai zama cewa aikin hajjin da bai haɗa zuwa da in dai ba masallacin Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam za a je ko masallacin Makka ko Masjid al-Aqsa ba, zai zama irin wannan tafiyar menene? Haramun ne. Wala Allah, barin buga wani misali wala Allah da zai ƙara bayyana. Za ka iya ganin sawa'un da sunan karatun addini ko da sunan karatun zamani, wannan a bisa istilahin da ake amfani da shi, karatun addini da karatun boko kamar yadda ake faɗi. Wa illa hakikanin gaskiya da karatun addinin da karatun boko duka za mu iya cewa karatun addini ne. Illa kawai wannan bahasin shi a muhallin shi. Za ka ga cewa mutum ya haɗa sisi da taro ya tafi karatu, sawa'un ya je karatun addini ne ko ya tafi karatun boko. Muka yi la'akari da wannan hadisin, zai zama mutum ya iya haɗa sisi da taro ya je neman ilimi, zai zama cewa wani abu ne da yake a shari'a an haramta. Wannan babu shakka, babu kokonto, ba wani mai hankali salimi wanda kwakwalwar shi take aiki wanda zai ce wai Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ne bai halatta a haɗa sisi da taro a tafi kowane irin bagire ba in ba wannan ba. Wani abu ne da ba wani mai hankali da zai faɗe shi, balantana mu zo bahasi cewa wani malami mai karɓa sunan malanta ya faɗi irin wannan ra'ayi ɗin. Wani abu da za mu iya buga misali da shi, za mu ga cewa mutum zai iya haɗa sisi da taro ya je neman kuɗi, zai iya haɗa sisi da taro ya je yawon buɗe idanu ko kuma ƙaro ilimi. Wanda muka yi la'akari da wannan hadisin muka ce ƙaddarawa ta biyu, wato Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya togace masallatan nan uku ne daga bagire da muhalli, zai zama cewa irin haɗa sisi da taro a je neman kuɗi, a je buɗe idanu da ƙaro sani da abubuwan tafiye-tafiyen da muke yau da kullum, zai zama cewa wasu abubuwa ne da bina'a akan wannan hadisi din sun haramta. Wannan kuma ba wani malami mai karɓa sunan malanta da zai yi irin wannan ƙaddarawa. Bina'an akan wannan, sai mu ce a wannan jawabin da muka bayar, jawabi na qadi, cewa wannan ƙada'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba yana cewa ne bai halatta a haɗa sisi da taro a yi tafiya zuwa ga kowane irin muhalli ba in ba waɗannan muhallan uku ba. Sai ya zama wanne zai rage yanzu? Shine ƙaddarawa ta farko, cewa bai halatta a haɗa sisi da taro a tafi zuwa ga kowane irin masallaci ba in ba waɗannan masallatan guda uku ba. Idan ya zama wannan ne, sai mu ce shikenan, wannan bahasin, wannan hadisin nesa ko a kusa bai shafi aikin da muke yi duk shekara na haɗa sisi da taro mu je ziyara ta Imam Husaini alaihi salam ba, ko mu haɗa sisi da taro mu je ziyara ɗin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, ko mu haɗa sisi da taro mu je ziyara ɗin Imam Rida alaihi salam da sauran a'imma alaihi salam. Wannan muka yi la'akari da jawabi na farko akan asasin shi, zai zama cewa hadisin yana magana ne akan masallatai. Amma muka zo jawabi na biyu, cewa za mu iya kallon asalin shi hadisi ɗin, muga cewa akwai wasu abubuwa, ƙarinoni da dalilai na waje da za su iya taimaka mana gurin tabbatar da wannan ko babu. Mu ce za mu iya cewa ƙarina ta farko shine a jawabin da muka bayar na farko, amma yanzu ba za mu ba da shi a matsayin jawabi ba, la, za mu amfana da shi a matsayin dalili, cewa ba wani mai hankali salimi da zai ce mutumin da yake shi ne wanda yake faɗi a bakin shi, ban taɓa magana da mutane daidai da hankalina ba, bal yakan ce umirna an nukalliman nasa ala qadri uqulihim. Mutumin da yake ko da yaushe yana magana da mutane daidai da hankalinsu, Bayan da za a yi ya zo da shari'a kammalalla, wacce ita ce cikamakin shari'o'i, wacce an kawo ta ne saboda a inganta rayuwar ɗan adam, wai a ce mai wannan shari'ar ya zo ya ce a haɗa sisi da taro a tafi kowane irin muhalli in ba wannan guraren guda uku ba haramun ne. Ba wani mai hankali salimi da zai ce akwai wata shari'a da take kammalallar shari'a da za ta zo da irin wannan hukunci ɗin. Wannan sai mu ɗauke shi a matsayin ƙarina mai taimaka mana. Dalili na biyu, ƙarina ta biyu, shine abin da muka yi ishara. In muka zo muka kalli addinin Musulunci, za mu ga cewa akwai gurare da dama da shari'a ɗin ta tabbatar da cewa mutum zai iya haɗa sisi da taro ya yi irin wannan tafiya ɗin. Misalin da muka bayan na farko, aikin hajji, aka ga wani abu ne da shari'a ta faɗi. Misali, neman ilimi, muna da cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya ce mu nemi ilimi ko da ya kai birnin Sin. Babu shakka lokacin da ake so mutum ya yi tafiya zuwa birnin Sin, akwai buƙatar ya zama cewa ya haɗa sisi da taro zuwa yin wannan tafiyar. So za mu tarar da cewa a cikin addinin Musulunci Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam a bayyane a ƙarara ya nuna cewa za a iya tafiya a yi zuwa wani muhalli. Da ya zama cewa ana yi min ishara za mu je hutun rabin lokaci, saboda haka zan dakata a nan sai bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci. Saboda haka ku biyo mu. Barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda na yi ishara da nuni a farkon wannan shiri ɗin cewa muna hubbara ne da fada ɗin Imam Hussein alaihi salam, ko kuma ɗaya daga cikin fadojin sarki daga cikin sarakan samarin aljanna, Imam Husaini alaihi salam. Kamar yadda babu shakka a bisa abin da muka yi imani da shi, kuma za mu iya kare shi da dalilai, cewa wani muhalli ne da mutum zai iya kawo buƙatar shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar Imam Husaini alaihi salam ya biya mishi wannan buƙata din. Saboda haka waɗanda suke da buƙatoci masu kallon mu za su iya amfana da wannan daman kai tsaye su faɗi buƙatocinsu, su nemi alfarma daga mai fada ɗin cewa ya nema musu Allah subhanahu wa ta'ala ya biya musu wannan bukatun. Wato ina nufin a muhallin da suke za su iya faɗin waɗannan bukatocin, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, kuma alfarmar Imam Husaini alaihi salam Allah subhanahu wa ta'ala zai biya musu waɗannan bukatocin. Wala Allah wannan shi ma ya zama cewa a mahangar salafiyya wahabiyya wani nau'i ne daga cikin nau'in shirka da biɗa da abin da ya kama da wannan. La kawai kamar yadda na faɗi, wani abu ne da za mu iya kare shi da abin da muka yi imani da shi na dalilai. Illa kawai wannan ba shi ne bahasin mu ba. Yanzu muna so mu yi bahasi ne akan cewa hadisin la tushaddir rihal, kada mutum ya haɗa sisi da taro ya yi tafiya zuwa wani guri ko kuma zuwa masallatai, ya haɗa da irin wannan aikin da muke yi na haɗa sisi da taro mu je ziyarar Imam Husaini alaihi salam, ko bai haɗa ba. A bisa bayanin da na yi kafin mu tafi hutu na rabin lokaci, babu shakka 'yan uwa masu kallon mu za su ce lallai wannan hadisin a yi dogaro da shi a haramta irin wannan aikin wani abu ne da wannan hadisi ɗin nesa ko a kusa baya tabbatar da wannan. Saboda abin da za mu iya cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya togace waɗannan guraren, waɗannan masallatan guda uku, abubuwa ne guda biyu. Ko dai mu ce ya togace masallatan guda uku daga masallatai, sai ya zama bai halatta a haɗa sisi da taro a tafi zuwa wani masallaci ba face masallatai guda uku. Wannan kaga zai zama cewa mu ba muna haɗa sisi da taro ba ne mu tafi zuwa masallaci, balantana a kafa muna hujja da irin wannan hadisin. Bala mukan haɗa sisi da taro ne mu je hubbaran Imam Husaini alaihi salam. Babu shakka, babu kokonto, a cikin hubbaran akwai masallatai na sallah, amma asali na hadafi Na tafiya din shine zuwa hubbaran Imam Husaini alaihi salam mai albarka, ko kuma mu ce fada daga cikin fadojin shugaban samarin aljanna. Abu na biyu shine muka ce ko dai mu kaddara cewa alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yana nufin bagire ne da muhalli. Bai halatta a haɗa sisi da taro a tafi wani bagire ko muhalli ba in ba wannan guda uku ba. Wanda muka yi ishara, babu shakka ba wani mai hankali ingantacce da zai ce wai addinin Musulunci ya zo da irin wannan hukuncin, balantana ya gangaro daga alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake cewa bai taba magana da mutane daidai da hankalin shi ba, ko da yaushe kan yi magana da mutane ne daidai da hankalinsu. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muka ce muka yi la'akari da ƙarinoni musamman a addinin Musulunci, za mu ga cewa akwai gurare da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da damar za a iya haɗa sisi da taro a tafi waɗannan guraren. Wannan yake nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ya togace waɗancan guraren guda uku ba ne daga muhalli ko kowane bagire balala, ya togace su ne daga masallatai. Sai ya zama cewa saƙon da wannan hadisin yake da shi, wanda Imamu Muslim ya ruwaita, shine ba a haɗa sisi da taro a tafi kowane masallaci in ba waɗannan masallatan guda uku ba. Wato alkhatam sallallahu alaihi wa sallam a wannan hadisin yana so ya ce muna masallatai duka ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Masallacin unguwa da masallacin gari da masallacin juma'a ba wani bambanci tsakaninsu, bambancin da yake da buƙatar mutum ya haɗa sisi da taro ya tafi zuwa sallah a gurin. Masallatan da mutum yake da buƙatar ya haɗa sisi da taro ya yi irin wannan aikin shine waɗannan masallatan guda uku. Ba wai alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa sauran masallatai ba sa da kima da daraja ba, la, suna da kima da daraja, amma kima da darajar su iri ɗaya ce. Waɗanne masallatai ne suke da wani fifiko da ya fi sauran masallatai? Su ne waɗannan masallatan guda uku. Sai ya zama cewa saƙon wannan hadisi ɗin baya da wani alaƙa nesa ko a kusa da maganar haramci. La, alkhatam yana so ya ce mana ku sani masallatai suna da daraja da falala iri ɗaya, wanda ba sa buƙatar mutum ya haɗa sisi da taro ya tafi zuwa waɗannan masallatan. Lala, misali muka buga misali, muƙaddara akwai wani babban masallaci a cikin gari, sannan akwai masallacin unguwa. Mutum yana so cewa wannan babban masallacin na cikin gari akwai buƙatar ya zama ya ɗan shirya, ya hau mota da sauransu, ya tafi zuwa can sallah, zai iya kuma tsayawa a cikin unguwa ya yi sallar shi. So muka yi la'akari da saƙon da wannan hadisin yake ɗauke da shi, zai zama cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya gaya ma irin wannan mutumin baka da buƙatar kai wannan masallacin unguwa da masallacin da kake so ka tafi, dukansu suna da kima da daraja iri ɗaya. Idan kana da buƙatar ka haɗa sisi da taro ka yi irin wannan zuwa masallaci, to kana da buƙatar ka je waɗannan masallatan ne guda uku. Sai ya zama saƙon wannan hadisi ɗin shine alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana bayyana muna masallatai suna da falala iri ɗaya ne ta janibin babu buƙatar mutum ya haɗa sisi da taro ya tafiya zuwa gare su. Idan yana da buƙatar ya haɗa masallatan da suke da kima da darajar da falalar da sun fi kowaɗanne sauran masallatai, shine waɗannan masallatan uku su ne ake da buƙatar mutum ya haɗa sisi da taro ya yi irin wannan tafiya zuwa gare su. Illa malaman sun ƙara da cewa kuma ko da mun yi la'akari da wannan, wannan fa ba yana maganar haramci ba ne ko rashin haramci ba, saboda ba koyaushe ba ne in aka yi amfani da irin kalmar kada ko kuma ba a yi zai zama ya ɗauki ma'anar haramci. Wannan yana daga cikin abubuwan da za ka ji cewa nan da can mutane suna faɗi.
Wala Allah kila har da masu karɓa sunan malamai. Misali, kamar a ce babu sallah ga makwabcin masallaci idan ya yi sallah shi kadai. Wannan ba wai Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ba ne a sasan in ya yi sallah a gidan shi sallar ba ta karɓu ba. La la la, kamar yadda ya tabbata a muhallin shi, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ishara da nuni da cewa ne abin da aka fi so ya yi shine ya je makwabcin masallaci ya rinka sallah a masallaci. So wani lokaci zaka ga mutane ko kuma malamai ma za a iya samu in ba su kai ba su yi tadabburi da bin kwakwafi a cikin maganar Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyun yuha, su fito da irin wannan hukunce hukuncen. Malaman nan suke cewa shi kan shi tafiya zuwa ga masallatai, wannan hadisin baya ishara da nuni da cewa wai Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya haramta ne. Babu shakka mutum ya haɗa sisi da taro ya tafi masallaci saboda ya yi sallah a ciki, bayan da za a yi Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya ce wannan ibadar da ya yi saboda ya haɗa sisi da taro wai ibada ce da ta haramta ba. Suka ce musamman in muka kalli rayuwar shi Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, za mu ga cewa ya haɗa sisi da taro ya yi tafiya zuwa ga wani masallaci wanda ba ɗaya daga cikin waɗannan masallatan guda uku ba, ya tafi Masjidu Quba. Wannan yake nuna Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam bayan da za a yi idan yana nufin haramci ne ya zama cewa wai shi da ya bayyana wannan saƙon a ce baya aiki da saƙon, wannan ba zai yi ba. Wannan sakamakon cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa sisi da taro ya tafi wani masallaci da ba waɗannan ukun ba, wannan yana nuna hadisin ba yana magana haramci ba ne. La la la, bai da wani alaƙa da maganar haramci. Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yana gaya ma al'ummar shi ne cewa ku sani waɗannan masallatan uku suna da falala da sauran masallatai ba sa da su, kuma sun cancanci ku haɗa sisi da taro ku tafi zuwa ga waɗannan masallatai ɗin. A dunkula a takaici za mu kai ga zuwa ga natijar cewa haɗa sisi da taro a ziyarci Imam Husaini alaihi salam, a ziyarci hubbaran shi, ba wani abu bane da ta hanyar dogaro da wannan hadisi ɗin zai zama cewa ya zama haramun ba. La, wannan hadisin baya tabbatar da haramcin shi. Wannan zai zama cewa kenan ba wani dalili na shari'a mai hana mu mu haɗa sisi da taro mu je fadar sarki daga cikin sarakan samarin aljanna. Bal wannan za mu yi da'awa insha Allah subhanahu wa ta'ala a zama na gaba za mu tabbatar da wannan cewa haɗa sisi da taro mai irin wannan aikin yana ɗauke da bayyana so da ƙaunarmu ga Imam Hussein alaihi salam. Babu shakka mutumin da zai haɗa sisi da taro ya yi tafiyar awanni, wani ya yi tafiyar kwanaki saboda kawai ya zo hubbaran Imam Husaini, ba wani mai hankali face sai ya ce wannan mutumin yana son mai wannan hubbara ɗin. Wannan zai ba da damar ya zama cewa ya shiga cikin addu'a ɗin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da manzon Allah yake cewa Husainu minni wa ana min Husain, ahabba Allah man ahabba Husaina. Cewa manzon Allah, mun ɗauka wannan addu'a ce, cewa Allah subhanahu wa ta'ala kaso mai son Imam Husaini alaihi salam. Haɗa sisi da taro yana ɗaya daga cikin alama da mutum zai bayyana cewa lallai yana son Imam Husaini alaihi salam. Babu shakka da za mu kaddara a ce wani yana zaune a wani gari, sai wani ya haɗa sisi da taro kawai ya je saboda ya gaida wannan mutumin, babu shakka za mu ce yana son wannan mutumin ɗin. Wannan a dunkule, insha Allah subhanahu wa ta'ala a zama na gaba za mu ɗora daga gurin da muka tsaya. Saboda haka ku kasance da mu a nan. Nake cewa sai mun haɗu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، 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 أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين. أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين.
بتربتك يعفر جبينه، انت مصباح الهدى وبيك اهتدينا، للنجاة محبتك صارت سفينة، لعوفك سيدي عمره خسارة.